To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana ci gaba da tashi hankali a Darfur duk da yarjejeniyar kawo zaman lahiyar da aka zaci za ta kawo ƙarshen yaƙin na shekara da shekaru. Muna tafe kuma da ƙarin bayani kan mutane fiye da 100 da aka sako a jihar Zamfara waɗanda 'yan bindiga suka garkuwa da su a tsawon makonni. Za mu kuma haɗu da wata mata wadda ke sake ƙawata tsahin kayan wasan yara don kada a zubar da su a shara. Tashin hankali ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a Darfur duk da yarjejeniyar kawo zaman lafiyar da mutane da yawa suka yi fatan cewa za ta kawo ƙarshen daɗaɗɗen rikicin. Mutane fiye da 200 sun hallaka a faɗace-faɗacen da aka yi a watannin Janairu da Afrilu. Dakarun kiyaye zaman lafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya sun janye, kuma har yanzu sojojin Sudan 20,000 da aka ce za su maye gurbinsu ba su je ba. Ga Halima Umar Sali da fasarar rahoton Reha Kansara daga yammacin Darfur ɗin.
Wannan ƙara alamar yadda yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimmawa ke warwarewa kenan. Abin da ya biyo baya kenan a Darfur, wurin da aka yi tunanin an samu zaman lafiya. Gidan Kamisa a yanzu na cike da baraguzan gini.
Sun ƙona dukan gidajenmu. A lokacin da muka yi ƙoƙarin guduwa kan titi sai suka harbi ɗan uwana sai ya hwaɗi. Ko da ya yi yunƙurin tashi sai suka sake harbinsa. A gabana suka kashe shi. Sai na rufe jikinsa da tufafi na zauna da shi.
Mazauna Darfur sun yi zaton cewa shekarun da aka shafe ana mummunan yaƙi sun shuɗe, sai dai har yanzu ana ci gaba da zub da jini a yankin. Dakarun wanzar da zaman lafiya sun janye daga yankin, amma babu wanda ya maye gurbinsu. Gashi a yanzu yaƙi ya dawo. Da dama na ɗora alhakin hare-haren ga dakarun RSF, dakarun kota kwana na gwamnati da aka kafa domin kare farar hula. Sai dai RSF ɗin ba su ce komai ba dangane da wannan zargin. Duk harin da aka kai na ƙara haddasa ƙarancin abinci a nan.
Our operations are disrupted.
Ana kawo cikas ko kuma jinkiri ga ayyukanmu. Harin da aka kai a kwanaki ya kawo mana cikas na mako 2.
We cannot actually distribute aid.
Hakan na nufin ba za mu iya rarraba tallafi ga mutum miliyan 1.200 ba waɗanda suka fi buƙata a yammacin Darfur.
Aljanina, babban birnin yammacin Darfur, ya zama birni da ke cike da tantuna.
Everyone living here has been
Duk wanda ke zaune a nan sau biyu kenan ana raba shi da muhallinsa, suna gujewa yaƙi, ba wai na farko ba, na biyu kenan. Bambancin a yanzu shine suna zaune ne a cikin wani irin hali a filin makaranta kamar nan, duk inda suke jin sun samu kariya, sai dai wasu daga cikinsu sun fara komawa wuraren da suka gudu. An harbi Kamis a hannu duk da yana cikin fargaba, amma yana sake gina gidansa inda yake cewa rayuwa a sansani babu daɗi.
في حمام ذاتك كان.
Idan mutum na buƙatar wurin wanka sai ya tafiya sa'o'i 2 zuwa 3 sa'an nan ya tarar da kusan mutum 1000 kan layi. Yara na so su yi wanka su gyara banɗaki, amma ba su samu sakewa ba. Shi yasa muka dawo nan kuma za mu ci gaba da zama a nan saboda babu yadda za mu yi.
Sabbin shingayen dakarun gwamnati sun yi alkawarin bayar da kariya, amma ba su cika taɓuka abin a zo a gani ba.
والله انت عارف ده.
Janyewar dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya abin kunya ne. A da komai ya lafa, amma a yanzu lamura sun ƙara ƙazancewa, rikici ya ƙaru.
كمان كترت مرة واحدة.
A yanzu mazauna Darfur na cikin yaƙin da aka shafe shekaru ana yi, kuma babu alamun samun zaman lafiya mai ɗorewa a nan kusa.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Najeriya kuma ana ci gaba da murnar sako wasu mutane 100, galibi mata da ƙananan yara, waɗanda 'yan bindiga suka sace a yankin Ɗan Sadau da ke jihar Zamfara. Makonni 6 kenan da aka sace mutanen. Gwamnatin Zamfara ta ce ba a biya kuɗin fansarsu ba. Daga Abuja ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani.
Waɗannan mutanen da aka sako dai sun haɗa da mata waɗanda su ne suka fi yawa, sai kuma yara, sannan kuma akwai maza manya daga ciki. A cewar rundunar 'yan sandan jihar, waɗanda suka yi garkuwa da su sun sako su ne ba tare da gindaya kowane irin sharaɗi ba, kuma ba tare da an biya su kuɗin fansa ba. Suka ce tuni suka miƙa su ga hukumomin jihar ta Zamfara domin a yi musu magani a kuma sake sada su da iyalinsu. A ranar 8 ga watan Yuni ne dai waɗannan 'yan bindiga suka afkawa ƙauyen Manawa na ƙaramar hukumar Maru, inda suka yi awon gaba da waɗannan mutanen da suka haɗa da mata har 60.
Abin da ke nufin sun kwashe kwanaki 42 kenan a hannun waɗanda ke garkuwa da su kafin su sako su. A cewar kakakin 'yan sanda a jihar ta Zamfara, SP Muhammad Shehu, an samu nasarar kuɓutar da waɗannan mutanen ne sakamakon haɗin kan da tubabbun 'yan fashi suka bayar wajen shiga tsakani domin ganin sun kuɓutar da su daga waɗanda ke garkuwa da su. Garkuwa da mutane dai ba bakon abu ba ne a jihar Zamfara, kuma yanzu ma ya ɗauki wani sabon salo, domin ko ba ga ƙauyuka akan kai wa makarantu hari a yi garkuwa da ɗalibai. Kuma ko a shekaran jiya Lahadi, 'yan fashin dajin sun harbo wani jirgin saman soji na Najeriya, wanda shine lamari irinsa na farko da aka taɓa samu tun fara samun tashin tashinar 'yan fashin daji a jihar ta Zamfara kimanin shekaru 10 da suka wuce. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Tanzania, jam'iyyar Chadema ta ce an kama madugun adawa ƙasar Freeman Mbowe a samaman da aka kai a wani otal jiya da dare. Chadema ta kuma ce an kama wasu jami'an jam'iyyar su 10 saboda a cewar rahotanni sun yi taro ba bisa ka'ida ba. 'Yan adawa na shirin yin tarurrukan gangami don neman a sauya tsarin mulkin ƙasar. Sabon Firaministan Haiti Ariel Henry ya yi alƙawarin yin iya ƙoƙarinsa don maido da doka da oda a ƙasar bayan kisan shugaba Jovenel Moise. Ƙungiyoyin farar hula da kafofin yaɗa labaran ƙasar na adawa da naɗin nasa. Jim kaɗan kamun mutuwar shugaban Haiti ne ya ba da sunan Ariel Henry ɗin a matsayin firaministansa. Masana'antun da ke yin kayayyakin wasa na yara na daga cikin waɗanda suka fi gurɓata muhalli a duniya. Galibinsu ana yin su ne da roba wadda da ƙyar a iya sake sarrafa ta. To amma a Italiya wata mata ta ƙudiri aniyar sake ƙawata 'yar tsana kuma haƙarta ta cimma ruwa sosai. Ga Madina Mai Shanu da ƙarin bayani.
Dukkaninmu na da tsofaffin kayayyakin wasan da ba ma sanyarwa. A lokacin dokar kulle sai Rebecca ta yi wani tunani na neman mutane su aika mata da tsofaffin 'yar tsanarsu.
Amsar da na samu ta bani mamaki.
Saboda haka ne ta mai da gidanta zuwa wani asibitin 'yar tsana. Kina da 'yar tsana da yawa? Nawa gare ki?
Kusan 200 a yanzu.
Mutane na tura mata tsofaffin 'yar tsanarsu. Tana wanke su, sannan ta sauya su. Wasu lokutan tana saka musu sabon gashi. Wani aiki ne da ake yin sa cikin matuƙar natsuwa. Tana kuma ɗinka yawancin kayansu da kanta ta hanyar amfani da tsofaffin tsumukura.
Da kaina na koyi yin hakan ta hanyar kallon bidiyo da kuma karatu a intanet. Saboda dokar kulle, na samu lokacin gane abubuwan da nake so.
Akwai Freddie Mercury da 80s Rockstar da kuma 'yar tsanar Ken da aka yi musu kwalliya. Abin da take yi na taimakawa muhalli matuƙa. Masana'antar yin 'yar tsana na ɗaya daga cikin mafiya tara shara a duniya. Kusan kashi 90 cikin 100 na kayayyakin wasa ana yin su ne da roba, kuma suna da wuyar sake sarrafawa. Ba kuɗi Rebecca take samu ba.
Saboda halin da aka shiga na annoba, ina tunanin ba lokaci ba ne na neman mutane su ba da wani abu. Lokaci ne na kai ka ba da wani abu.
Wannan tunani na Rebecca ya samu karɓuwa. Abin da ya sa mutane yanzu ke aika mata da 'yar tsanarsu daga ko'ina daga ƙasar Italiya. Saboda haka ne ta yanke shawarar koyawa mutane da ke da lalurar ƙwaƙwalwa ta autism irin abin da take yi.
Mahaifiyata da ƙanina na fama da lalurar. Irin wannan aiki na da kyau sosai ga mutanen da ke fama da wannan lalurar, saboda yana da kyau a sanya su su riƙa yin wani aiki da zai taimaka wa rayuwarsu.
Rebecca na fatan ta ƙarfafawa wasu gwiwa a faɗin Italiya.
To a ɓangaren wasanni, shugaban hukumar lahiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce ya kamata a ci gaba da gasar Olympic ta Tokyo da nuna wa jama'a abin da ke yiwa idan an ɗauki matakan da suka dace na kariya daga corona. To yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.